To jama'a, alhamdulillahi, game da wannan bawan Allah da jiya aka gansa yana ta jibgan ɗalibinsa kamar jaki, ya kama dukansa, muka fito muka yi bayanin cewa a fito a ɗau mataki a kansa. So jama'a, alhamdulillahi, wannan bawan Allah tun ajiya yana hannu. Eh, tun ajiya yana hannu, ba ma a cikin birnin Maiduguri yake ba, yana wani ƙauye ne da ake cewa Gajiram a iya tunani na, in bai manta ba dai haka ne. So tun daga nan birnin Maiduguri jami'an tsaro sun yi gangami sai da suka je suka taho da shi. Kuma maganar da nake muku halin yanzu yana hannun ga jami'an tsaro. Sannan muna gode wa Hajiya Gambo Zuwaira, wato Commissioner of Women Affairs kenan. Tana jajircewa, tana tsayuwa akan lamarin al'umma. Hatta wanda ya fito ya yi duka akan mangoron nan, tana ɗaya daga cikin wanda ta tsaya a kansa. Hatta akwai wani bidiyo a baya da muka yi posting, an da ke wata baiwar Allah an kai ta hospital, ita ta tsaya akai. So ire-iren waɗannan a wayannan al'ummar, ko da mun fito mun yaba musu ba laifi ba ne saboda ƙarfafa musu. Amma ba wasu taro kawai sunan mukami amma kuma bai da amfani. So Hajiya Zuwaira Gambo, Allah ya kara miki lafiya. Sannan muna yaba wa jami'an tsaron mu na jihar Borno wurin jajircewa da tsayuwa akan al'ummar su akan duk wani matsala da suka ga yana faruwa. Kai tsaye idan aka fito aka ce ga matsala, jami'an tsaron mu na jihar Borno ba sa ƙasa a gwiwa, sai sun tabbatar da cewa sun je sun bi wannan abubuwan daki-daki kuma sun hukunta wanda ya wannan abun. Muna yaba muku ta wannan ɓangaren 100%. Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa, sannan Allah ya sa muku gaskiya a cikin zuciyarku da yin aiki bisa doka da oda. Allah ya sa mu dace.